Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanin mu ko kuma jawabin da muka zo da shi a yau shine bayani akan abin da ya shahi maulidi. Diba da muna cikin wata na Rabiul Awwal, za mu yi bayani akan abin da ya shahi maulidi, inda za mu kawo maganganu na malamai ko kuma magabata, ba maganganun mu ba. Mai yiwuwa a ƙarshe mu ɗan kawo wani abu kalilan wanda yake game da shi ne za mu rufe. Insha Allah a kasance da mu, inda da farko, kamar yadda yanayin shirye-shiryen suke gabata, za mu kawo nafi ne ko kuma korewa, abin da ake ne da nafi, korewa, sannan mu kawo isbati kamar yadda dama haka nan ne muke. Saboda haka kai ƙoƙari kai wa kanka adalci, ka kalla duka, saboda in ka kalli wani guri ba ka kalli wani guri ba, za ka ga kamar an ce wani abu, a ce wani abu. To ana a'a, mun yi ƙoƙarin ɗan ciro kaɗan daga cikin maganganu na malamai saboda bidiyon kai ya tsawo sosai. Mun ɗan ciro kaɗan kaɗan, mun ɗan kawo muku ana. Saboda haka a cikin wannan bidiyon babu tawa magana, magana ce wanda take ta magabata da kuma sauran malamai. Saboda haka mu je mu fara wannan bidiyo insha Allah. Mu tafi kai tsaye abinda mazahibul arba suka ce. Abinda ake ne da mazahibul arba, mazhabobi huɗu wanda kusan kowa zai je ya zo ne, in dai mabiyin mazhabi ne kai, to kana ɗaya daga cikin wannan mazhabobin. Mazhabobi huɗu su ne Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya, Hanabila. To wannan bayani akan mazahibul arba'a daga kokuwa. Hukumul maulidin nabawi fil madahibul arba'a lahu suratani ra'isatani: واحدة محرمة بإجماع المذاهب الأربعة، وواحدة مختلفة بين الإباحة والكراهة. Kenan a gurin mazahibul arba'a, ihtifal, wannan ceremony na maulidi, yana da sura biyu manya: guda haramtacciya wanda ba a yarda da ita ba qata'a, guda kuma wanda aka samu saɓani tsakanin halacci da kuma karhanci. Wannan a mazahibul arba'a kenan. Sai mu je mu ɗauki wasu daga cikin mazahibai saboda bidiyon kai ya tsawo. Mu fara da mazhabi na Imamu Ash-Shafi. Imamu Shafi'i ya raba bid'a gida biyu, bi ma'ana akwai bid'a balala, akwai kuma bid'a mahmuda, kamar yadda yake a rubuce. Wadda ita abdalala ita ce laisa laha aslun fi dinin islami. Ita kuma al-mahmuda, wal bid'atul mahmuda allati laha asasu shar'i ko kuma asasun shar'iyyun. Kenan yanda ya kasama bid'a gida biyu. Wa ma'a dhalika hukumul maulid indahu aw indahum, gurin shi bid'a ce la asla laha fi shari'a al-islamiyya. Cikin shari'a islamiyya gurin Imam Shafi'i bid'a ne. To a Malikiya fa, sai in ce da yawa daga cikin mabiya Malikiya suna da ɗan gajen fahimtar ma menene Malikiya. A zahiri na gaskiya, Malikiya mazhabi ne wanda kusan mai tsawwalawa kamar yadda mutane wasu daga ciki suke gani, amma kuma Malikiya mazhabi ne wanda yana da ƙoƙari akan ɗabbaka abin da ya shafi sunna. Amma da yawa daga cikin mabiya Malikiya su da kansu ba su san ma menene Malikiya. Wannan shine babbar matsala. To maulidi ba addini ba ne, bai da wani asali a cikin addini a gurin Malikiya. Mun fahimta? Amma a jira, daga ƙarshe za mu zo kowane bayani mu kawo nashi jawabi insha Allah. Sai mu je mazhabi na gaba, mazhabi na Hanabila kenan. Yace lam yazkur al-Imam Ahmad bin Hanbal, bai ma ce komai ba, lam yadhkur shay'an an al-ihtifali, lam yadhkur shay'an an al-ihtifali bil maulid an-nabawi, bai ma ce komai ba dangane da abin da ya shahi maulidi. Shi a gun shi bai kai ma ya duba, ko kuma dai bai ce komai ba dai. A taƙaice, bayanan malamai akan halaccin maulidi ko kuma akan halarta maulidi a gurinsu kenan, fannin da suka yarda da maulidi. Mu je, sai mu je mu ɗauki ɗaya daga cikin malamai, ko kuma mu ɗauki malamai biyu akan wanda suke ganin cewa yin maulidi ja'iz ne ko kuma halal ne a yi shi. Malami na farko, mu ɗauki maganar Malam Muhammad Mutawalla Sha'arawi. Me ya ce? Ya ce inna al-ihtifala fi عيد المولد النبوي الشريف هو أحد سمات المسلمين، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنسان عظيم يستحق الفرح والتبجيل بمناسبة ولادته، ويستحق للمسلم إظهار الفرح والسرور في هذا اليوم. Abin da ya ce shine yin murna ko kuma bikin maulidi da ake yi Ɗaya ne daga cikin manya-manyan abubuwa na farin ciki, saboda Annabi mutum ne mai girma kuma ya cancanci yin farha da tabjil, kamar min jalla kenan, da girmamawa. Ya ce yana cancanta ga kowane musulmi ya gwada farin cikin shi da wannan rana. Abinda Mutawalli Sha'arawi ya ce kenan. Shi ya ma ayyana ranar, inda wasu sun yarda amma ayyana ranar ne suke ganin bai yi ba. Annablis ya ce innal ihtifala fi dhikri maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam laysa fi yawmin mu'ayyan. Shi abin da ya ce cewa yayi ba da ma wata rana ayyananniya, bi ma'ana kullum ma ranar maulidi ce. Kullum ma shi gurin shi babu a ayyana rana kaza, rana kaza, kullum ma rana ce ta tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mi wa yumkin al-ihtifala bihi ala annahu wahidun min suwar da'awa ila Allah. Za a iya yin murna zagayowa kuma murna da tuna aihuwar ranar Annabi, saboda yana ma ɗaya daga cikin hanyoyi na da'awa. Sai mu tahi bayani akan aqwalul mu'aridina lil ihtifali bil maulid nabawi asharif. Kenan maganganun waɗanda suke ba su amince ba da yin maulidi. Na farko akwai Tajuddin Al-Fakihani, ya ce la a'lamu li hadha al-maulidi annabawi aslan fi kitabin wala sunnatin. Yace shi bai ma san ba da akwai wani tushe, la a'lamu, bai ma san ba da akwai wani tushe a cikin kitab ko sunna, ko ma wani kitab, tunda ya zo da na kira, bai ce fil kitab, fi kitabin wala sunnatin, ya ce bai ma san da wannan ba. Wala yunqal amala an ahadin min ulama'il umma alladhina hum al-qudwa fi ad-din al-mutamassikuna bi athari al-mutaqaddimin. Yace wannan abu ne wanda ba a ciro shi ba a gurin magabata wanda su suka yi kowa ruku, wanda su ne abin a yi koyi da su. Abin da ya ce kenan. Sai mu je magana ta Ibn Taymiyyah. Yace ittikadu mawsimin ghairu mawasim shar'iyyati ka ba'd layali shahr Rabi'il Awwal allati yuqalu innaha lailatul maulid. Yace aw ba'd layali Rajab aw thamina ashar Zilhijja aw awwal jum'atin min Rajab aw thamina min Shawwal allazi yusammihi al-juhal Eid al-abrar, wa awwal jum'atin min Rajab aw thamina min Shawwal alladhi yusammihi al-juhal Eid al-abrar. Yace fa innaha min al-bid'a allati lam yastahibha as-salaf wa lam yaf'aluha. Eid al-abrar, ranar murna ta kubatattu. Yace wannan duka abu ne wanda baya da tushe a cikin addini. Bayan bayanai akan abin da ya shahi mazhabobi a taƙaice da kuma bayanai akan wasu malamai wanda suka amince da kuma wasu wanda ba su amince ba, sai mu zo mu ɗan tsokaci a taƙaice dangane da abin da ya shahi maulidi, kila a samu ƴar ƙaruwa a cikin ɗan jawabin da za mu yi taƙaitacce. Duk wanda yake masani ne ko kuma wanda ya fahimci wannan abin ya san da wannan yayi nan, wannan yayi nan, mashi'a ce ta Allah. Allah ne ya so a yi haka nan saboda akwai dalilai. Ya yiwuwa ya zama kawai an yarda ba za a yi ba kwata-kwata, kowa ya yarda ba za a yi ba, bai ya yiwuwa wannan. Kuma kowa ya yarda cewa za a zo a yi maulidi duk shekara, cewa addini ne, wannan hallau abu ne mustahil wanda baya yiwuwa. Tabbas ba addini ba ne. Amma kuma ba shi ke nuna ba tabbas in an yi babu lada, amma kuma babu dalilin da yake nuna akwai lada. To kai in kana ɓangaren da ba ka yi ba, ka ƙyale wanda suka ce sai sun yi, saboda hanawarka ba za ta sa su hannu ba. Wannan ƙoƙarin cece kucen ma yana zub da ƙimar juna, ku da ku, ko in ce ku da su, ko kuma su da su. To su kuma wanda suka ce za su yi, ai ana ba da lada, ana kaza, ana kaza. Abin da nake so a nan, su yarda cewa wannan abin da suke ba shi da asali a cikin addini, kamar yadda magabata sun riga sun yi bayani. Amma kuma ba shi yake nuna cewa ban an yi babu lada laifi ne. A'a, za a iya a yi, kuma a yi shi cikin tsarkakewa da tsaftacewa, a nesanta shi da duk wani abin da zai kawo aibi. Ya zama abin da ya kamata a yi kaɗai shi ake yi. Kala a je a bige da wasu waƙe-waƙe, kala a je a bige da wani tarihin shehunai, kala a je a bige da wani tarihin wani abin da kawai abin da ya kamata a faɗi a wurin a faɗi. Ƙur'ani ne, hadisai ne, sirori ne, ma'ana tarihi-tarihi ne na Annabi, Gwagwarmayar shi, duka wannan a faɗi, a jawo hankalin mutane su ƙara sani, saboda son Annabi addini ne, son Annabi addini ne. A yi wa juna kyakkyawar fahimta, a yi wa juna kyakkyawar mu'amala. Saɓani wannan mashi'a ce ta Allah. A bar wani cece kuce, kawai kowa ya tsaya a inda yake so. Kai baka da buƙatar a yi, to in baka yi ba ja bakinka, ko kuma in za ka yi magana, ka yi magana da ta dace. Kai kuma ka ce yi za ka yi, to ka yarda cewa ba addini ba ne za ka yi, kuma in ka yin kar ka zargi wanda bai yi ba. Kai ma ka yi, ka ja bakinka, ka yi shuru, gobe sai a tantance. Wannan shine ƙarshen jawabi na a nan. A nan kuma nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, sai mun haɗu a sati mai zuwa.